Allah sarki rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa soyayya gaskiya ce, amma a wajen wanda ya san darajar rai. Shin menene sanin darajar rai? Babu wata halitta da ba za ta ɗanɗani zafi da kuma raɗaɗin mutuwa ba. To duk wanda ya san daɗin jikinsa, ashe ba zai yi wasa da zuciyar wani da soyayya domin cikon wani ƙaramin burinsa ba. Shin menene so? Da dukkanin halittu za su gane asalin kalmar so, da ba su dinga amfani da shi ba wajen cikon ƙaramin burinsu na lokaci guda, daga kan mutane, aljanu da sauran dabbobi. A ƙaramin nazarin da na yi a cikin ƙaramin lokaci, na fahimci cewa soyayya ita ce take nuna kanta, ba wai masoya suke nuna ta ba. So wata halitta ce da take rayuwa tsakanin zuciyoyi guda biyu, wanda ba ta duban kuɗi, talauci, ilimi ko rashinsa. Soyayya ita ce take zamewa farin ciki ga kowane abu, ba sai mai rai ba. Ina ga kuma zuciya wacce babu ƙashi a cikinta. Tabbas soyayya tana buƙatar kulawa da jajircewa fiye da yadda kake buƙatar rayuwarka. Na ba ku wannan ne saboda masu rashin sanin darajar soyayya. Soyayya rayuwa ce wacce take buƙatar gaskiya da riƙon amana. Soyayya yarda ce, sannan kuma dace ce, domin idan ka dace da masoyi na ƙwarai, babu abin da ya kai shi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Gani nake na fi duk masoyan duniya dace, sabida na samu mai irin halittar da nake so, daga jiki har zuciya. Na fi ki sanin cewa kin yarda da ni, sannan ni ne zaɓinki. Haka kuma kin fi ni sanin cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa. Ni almajiri ne a wajenki, sabida kowane lokaci barin soyayyanki nake. Shi yasa a kowane lokaci sai naga kamar laifi nake miki. Ina buƙatar ki a cikin rayuwata da gaggawa, sabida ke kaɗai ce za ki iya fahimtar duk wani hali da nake ciki. Kin sha bani labari daban-daban, amma gani nake kamar tarihin rayuwata kike bayarwa, sabida irin kamannin da suke. Daga lokacin da na ji ƙirjina ya fara bugawa, tunanina na juyawa, kalaman bakina na sauyawa, ƙarfin jikina na ƙaruwa, fuskata cike da annashuwa. Nan na gane cewa tabbas akwai wani sabon al'amari da zai faru da ni. Na daɗe ina jin muryoyi daban-daban, kalamai iri-iri, sauti kala-kala, amma ban taɓa jin sautin muryan da ya shiga tsakiyar kaina, sannan ya huda ƙirjina har ya taɓi zuciyata ba irin taki. Daga lokacin na fahimci cewa Allah ya halicce ki ne domina. Ina farin ciki da farin cikinki, sannan ina baƙin ciki da baƙin cikinki. Tsarabar masoya, Ibrahim Sa'id Shaba.